Ya wallafa kamar haka: yau dai ƙarya ta ƙare ma Abdul Jabbar, domin ya tabbatar ma kotu
bai je jami'a ya yi karatun digirinsa ba, sarkin Maroko ne ya bashi kamar yadda ya ambata.
Muhimman abubuwan da suka faru a zaman kotu na yau 23 ga watan 6 shekara ta 2022, abin ya zo in ji mai tsoron wanka. A yau aka zauna sauraron shari'ar Abdul Jabbar Kabara, wanda yau shine zama na 21 a cikin jerin ranakun da aka zauna. A yau an buɗe sabon shafi a wannan shari'a, domin yau ne lauyoyin gwamnati suka fara yi wa Abdul Jabbar tambayoyi, abin da ake kira cross examination. A zaman na yau abubuwa da dama sun faru, ga kaɗan daga cikinsu. Na ɗaya, batun kunna audio, wato sauti a sautin masu gabatar da ƙara, ma'ana audiyon Abdul Jabbar wanda ya yi, wanda masu gabatar da ƙara suke tafe da shi, ma'ana daga ɓangaren gwamnati. A zaman da ya gabata an kunna audio ɗin da Abdul Jabbar ya gabatarwa kotu, kuma an nemi lauyoyin gwamnati su gabatar da certificate akan nasu audios ɗin idan suka buƙata a kunna. A yau alƙali ya tambaye su shin sun shirya kunnawa? A nan lauyoyin gwamnati suka tabbatarwa kotu cewa sun shirya tsaf akan kunna audio, amma sai bayan sun kammala yi wa Abdul Jabbar tambayoyi. Alƙali kuma ya amince da hakan. Na biyu, musu akan tuhuma. A ranar da Abdul Jabbar ya fara yin defense, ya shaida wa kotu cewa a cikin tuhumar mas'alar haja akwai abin da ya faɗa, wato mas'alar buƙata kenan, wato mas'alar cewa wata mata ta nemi Annabi biya mata buƙata, shine mas'alar haja ɗin. Akwai abin da ya faɗa kuma akwai abin da bai faɗa ba. Da aka tambaye shi me ya faɗa kuma menene bai faɗa ba, sai ce na faɗi cewa wata mata ta zo tana kwarkwasa kuma ta ce tana sha'awar Annabi, wal iyazu billah. Wannan shine abin da Abdul Jabbar ya faɗi. Kuma Annabi ya ce ta je ta nemi duk inda take so, zai je biya mata buƙatar ta. Kun ga nan Abdul Jabbar ya yi ikirari da ya furta waɗannan miyagun kalaman. Bar in maimaita gurin ga abin da Abdul Jabbar yake cewa. Ya ce na faɗi cewa wata mata ta zo tana kwarkwasa kuma ta ce tana sha'awar Annabi, kuma Annabi ya ce ta je ta nemi duk inda take so, zai je ya biya mata buƙatar ta. Abdul Jabbar ya faɗi wannan, yanzu ya maimaita kotu cewa lalle ya faɗa. Amma ban ce ya bi ta kwararo ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji da ya mace ba, in ji Abdul Jabbar. To ya musanta wannan. Wato ya tabbatar da cewa ya faɗi an nemi hakan da fassarar da ya yi, amma kuma cewa an aikata hakan, wannan shine abin da ya ƙaryata. A yau lauyan gwamnati Sheikh Barista Abdulrahman ya sake dawo da maganar, inda ya tambayi Abdul Jabbar, ka yarda ka faɗa ko har yanzu kana musu? Ma'ana ya musanta hakan a baya, shin yana kan bakansa har yanzu? Abdul Jabbar ya ƙara musantawa kamar da ya musanta a baya kenan. Har sai da aka ɗauko rekod ɗin kotu na ranar da ya fara musanta maganar, aka duba aka tabbatar da musun da ya yi, sannan aka dawo kan audio. Ma'ana ya yi musu, ga muryarsa nan yana musanta cewa bai faɗa ba a baya, ga nan yanzu ya maimaita bai faɗa ba, to yanzu kuma ga audiyon an ɗauko za a kunna. Shine abin da mai rubutu yake nufi. Lauyan gwamnati ya nemi kotu ta kawo memory ɗin da Abdul Jabbar ya gabatar da kansa domin a kunna, tabbatar masa da abin da ya kore. Ma'ana tunda Abdul Jabbar ya musanta hakan a baya, ga yanzu ya ƙara musantawa, to lauyoyi sun nemi a kawo audio wanda shi Abdul Jabbar shi ya zo da shi. Mutanensa suka zo da shi, suka ce sun yarda da wannan audiyon, shine asalin audiyon da ba a yi, wato ba a yi tasarrufi a cikinsa, an daddatse, an yi ta an datsa can an jona can ba. To shine aka nemi a kawo, a ciki za a kunna masa wannan magana da yake cewa bai faɗa ba. Kotu ta kawo memory, kuma lauyoyin gwamnati sun nemi a ba su dama su gabatar da Awaisu Al'arabi Fage domin ya kunna masa abin da yake cikin memory ɗin, kuma alƙali ya amince. An fara kunna muryar Abdul Jabbar, kuma kotu ta fara jin sa yana faɗar abin da ya musanta cewa bai faɗa ba. Sai ya tayar da hatsaniya, wai mai kunnawar, wato Awaisu Al'arabi, ya datse farkon maganar. Kamar wasa abu ya zama 'yar ƙaramar hayaniya. Aka ce masa wannan fa memory ɗin da ka gabatar ne, ba su suka kawo ba, amma ina Abdul Jabbar ya tayar da yamutsi akan lallai an datse masa. Hayaniya ta yawaita, wasu ma suka fara maganar a bashi ya kunna da kansa, har dai daga ƙarshe alƙali ya ba da hutu na ɗan lokaci. Bayan an dawo daga hutu, alƙali ya ɗan yi nasiha ga dukkan ɓangarorin biyu na lauyoyi, kuma ya ƙara ba da umarni ga Awaisu akan ya ƙara kunnawa kowa ya ji. An kunna audio ɗin tuhumar da Abdul Jabbar ya musanta, kuma an yi amfani ne da memory ɗin da ya gabatar kowa ya ji. Sannan kuma daga baya ya amince cewa mai kunna audio bai datse masa komai ba. Sai aka tambaye shi, yanzu ka amince ka faɗi waɗancan kalaman? Ni fa korewa nake yi ba tabbatarwa ba, in ji Abdul Jabbar. Haka dai aka kama shi ƙiri-ƙiri yana gujewa abin da shi ya faɗa da bakinsa kuma ya gabatarwa da kotu.
A wannan gaɓar lauyan Abdul Jabbar ya miƙe ya yi suka akan wanda ya kunna audio, ya ce ai cikakken maƙiyin Abdul Jabbar ne, kuma kwamfuta da ya zo da ita tasa ce, saboda haka ba su da aminci da abin da yake kunnawa. Alƙali da kansa ya ba da amsa, shi fa ba shaida ba ne, saboda haka batun ƙiyayya in ma akwai ta bata taso ba, kuma ka manta a wancan zaman kuma naku ne ya zo da tasa kwamfuta ɗin ya kunna, in ji alƙali. Abu na uku ne ya faru muhimmi, tambayoyi tsakanin lauyan gwamnati da Abdul Jabbar. An fara yi wa Abdul Jabbar cross examination, kuma a iyaka yau an yi masa tambayoyi 51 a yau kaɗai. Tambayoyin da aka yi wa Abdul Jabbar ɓangare-ɓangare ne. Akwai ɓangaren makarantun da ya halarta da kuma shaidun da ya samu, ma'ana na makarantu ya karatu. Sannan wannan certificate, wani kwali ya samu na shaidar yin karatunsa. Akwai ɓangaren malaman da ya yi karatu a wajensu da kuma ijazojin da ya samu, wato shaidar karatu, malamai sun aminta cewa eh, lallai wane ya cancanta. Akwai ɓangaren fannunnuka da ya fi ƙwarewa a kansu, ma'ana wani ɓangare ne ya fi zurfi a ilimi, da kuma ɓangaren da aka fara taɓawa wanda ya shafi kalaman da ake tuhumar Abdul Jabbar a kansa, wato ɓangaren da Abdul Jabbar yake shiga ya magana akai, ɓangaren hadisi, an tambaye shi akan kwalinsa ko kuma shaidar karatunsa akai, da dai sauran ɓangarorin da aka yi masa tambayoyi kamar da za mu ji. A bisa al'adar rubutu na, ban fiye kawo tambayoyi a cikin rahoto ba, in ji mai rubutu kenan, sai dai nakan ware musu rubutu na musamman don gudun tsawaitar rahoto. Insha Allah zan kawo muku cikakken abin da ya faru a cross examination daki-daki daga baya, kuma ina tabbatar muku da cewa za ku ji abubuwan mamaki da abubuwan da kunya a cikin amsoshin tambayoyin da Abdul Jabbar ya bayar. Bari na baku samfurin guda biyu ko uku. Na ɗaya, lauya, kana da qualification da ka samu a wata, mana lauya ya yi magana nan gurin, yana hakaito maganar lauya ne. In ya ce maka lauya, yana nufin lauya ya faɗa. In ya ce Abdul Jabbar, yana nufin Abdul Jabbar ya faɗi a bisa al'adar marubuta. To amma mu za mu ƙara da ya ce domin kowa ya fa fahimta. Lauya ya ce, kana da qualification da ka samu a wata makaranta da kai, ma'ana sakamakon karatu? Abdul Jabbar ya ce, akwai nassin da ya wajabta sai na yi, ma'ana akwai wani dalili da zai ce dole sai na yi zan zama mai ilimi? Lauya ya ce, baka bani amsa ba. Abdul Jabbar ya ce, ai ni doctorate digiri ma gare ni, kuma ina da digiri wanda sarkin Morocco ya bani, wanda ya fi doctorate digiri, kuma mahaifina ma ya bani shaidar ilimi tun da ya naɗa ni Amirul Wa'izina. Lauya ya ce, kenan sarkin Morocco jami'a ce? Abdul Jabbar, a'a, ba jami'a bane, amma ya fi jami'a.
Waɗannan gaɓuɓuwa, waɗannan tambayoyi da aka yi tsokaci a kansu gaba ɗaya suna nuna cewa Sheikh Abdul Jabbar ba shi da sakamako na karatu irin wanda ake da shi a zamanance, ba na boko ba, ba na Arabiya ba. Da aka yi zama dakta, wannan shine dalilin da yasa ake masa waɗannan tambayoyi. Waye ya ba shi shaidar cewa ya zama shi malami ne irin wato ko malintar da yake da'awa har ta kai ga yana irin wannan ƙalubale a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, yake ƙalubalantar sahabbai, yake wa hadisan manzon Allah fassara irin wacce yake yi, wacce gaba ɗaya malaman duniya ba su yi ba, malaman jami'o'i da ake da su a duniya gaba ɗaya na musulunci ba su yi ba jiya da yau. Waɗannan dalilai su suka sa lauya yayi wannan tambayoyi. Ba shakka wannan tambaya ɗin gaba ce mai matuƙar muhimmanci da ina mai tabbatar muku nan gaba za a buƙace ta. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu ci gaba da karanta rubutu. A mai rubutu yake cewa ku jira rahoto akan tambayoyi. Yake cewa na huɗu, roƙon korar ƙara. Bayan lauyan gwamnati ya tsagaita tambayoyi, ya nemi kotu ta ɗaga musu zuwa zama na gaba domin su ci gaba. An tambayi lauyan Abdul Jabbar yana da suka. Ba ni da suka akan wannan, amma ina da roƙo akan wani abin daban, in ji lauyan Abdul Jabbar. Barista Dalhatu Shehu Usman ya roƙi kotu ta sallama Abdul Jabbar saboda wasu dalilai nasa wanda ya zayyana wa kotu bisa fahimtarsa. Lauyan ya ce a fahimtarsa ana zargin Abdul Jabbar ne da yi wa Bukhari da Muslim ƙarya, amma ba zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya ce kuma dokar da lauyoyin gwamnati suka kafa hujja da ita a cikin tuhumar su tana magana ne akan zargin Annabi, a zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi wa ba akan yi wa Bukhari da Muslim ƙarya ba. Sannan ya ce a cikin tuhuma ta huɗu, masu gabatar da ƙara a wajen gina tuhumar su sun yi amfani da ma'ana ba da lafazi ba a wajen cewa Abdul Jabbar ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙazafin zina, saboda faɗin sa ya bi ta kwararo ya biya mata buƙata irin na ɗa namiji da mace, kenan dan me za su yi abin da suke tuhumar sa a kansa. Bayan lauyan Abdul Jabbar ya kammala koro jawabansa, alƙali ya ba da dama ga lauyoyin gwamnati suka yi suka sama-sama akan kalaman lauyan Abdul Jabbar. Da ƙarshe alƙali ya ce a dakata saboda ƙurewar lokaci, amma ta kan wannan gabar za a fara a zama na gaba.
Na biyar, a ƙarshe alƙali ya ɗage shari'ar zuwa ranar 7 ga watan 7 shekara ta 2022. Tambihi: wasu suna ta yaɗa labarin cewa Abdul Jabbar ya fashe da kuka a gaban kotu. Wannan labarin bai faru ba kuma ba haka yake ba, sai mu kiyaye. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya taimaki gaskiya da masu gaskiya ya kuma rusa ƙarya da masu ƙarya. Wanda ya rubuta shine Awaisu Al'arabi Fage, a darakta na Jibu Social Media, Kano State.
Sunana Lamido Abba Soron, lauyan gwamnatin jihar Kano.
To gashi an ce ita wannan wato tuhume-tuhumen da kuka yi gabaki ɗayan su ma ba a kan ka'ida kuka yi su ba. Me za ku ce game da wannan?
To ai wannan zancen su yake yi. Ai mu muka yi cajin nan, mun san me muka yi. Sashi na 382 ba a cikin baka, ai a sarari yake. Kuma sashi na 222 da 202 zuwa 200 da 302 shi ma ga ka'idar da caji yake, kuma cajin daidai yake, kuma ma an fice wannan gaɓar ai.
To ai yana magana akan cajin yayi hannun riga da zargin da ake yi.
Ba haka bane, ba haka bane, ba haka bane. Ya karanta cajin ya gani, gashi a kusa da ni. Ba haka bane, cajin mu daidai yake.
Ku daga ɓangaren ku ya kuka ya abin yake?
Wannan azanci ne. Ai ya tsaya yayi magana wacce ake kai a kai, ba wai a ɗauke kan hankalin abin da ake kai ba.
Barista, kana ji yana ta kawo dalilai fa na shari'a.
Na ce me da ya ce me? A bai ce bai, ai bai, gashi na kalubalance shi, bai faɗi kes ko guda ɗaya ba.
Ya faɗa cewar manyan kotu.
Da ya ce me? Da ya ce wani kes? Da ya ce wani kes?
Duba da irin shari'u irin waɗannan.
Kamar wanne? Kamar wanne? Da ya ce kamar wane kes? A'a, da ya ce wane kes?
Ya kafa hujja da kundin tsarin mulkin ƙasa.
Ya ce kundin tsarin mulki ya ce ba za ka hukunta mutum ba har sai ka bayyana masa da tuhumar da kake masa, sai doka an rubuta ta, an ce kuma ga punishment ɗinta. Kuma da kansa kaka manta, bai yi sa bai karanta si sashi na 382 ba cikin baka a ƙasan, ai ya fassara menene ɓatanci ga annabi. Kuma abin da nake so ka fahimta a nan shine, shi yanzu Abdul Nasiru Kabara ai a gaban ku ya faɗa, ya gaya wa kotu cewa duk kalaman nan da ake tuhumarsa da shi na ɓatanci ga annabi ba wanda bai faɗa ba. A gaban ku ya faɗa.
Amma ya yi magana cewar kore su shi yake yi.
To ai da yake magana cewa kore su yake, amma ya tabbatar da cewa lafazi ne babu, amma shi ma'anar da akwai ma'ana a ciki.
To amma ai kuma yanzu ta tabbata kamar yadda lauya ya faɗa cewar da ma'ana kuka yi amfani a caji.
Ba ai kai da Allah, kai ba lauya bane. Akwai wata magana da lafazi aka karanta caji ko da ma'ana aka karanta caji? An ce wane ya ce babu kaza a cikin hadisi kaza, ma'ana ce ko lafazi ne? Tambaye ka nake, ma'ana ce ko lafazi ne?
Ma'ana a cikin tuhumar ku ta huɗu ya kawo shi ma inda kuka ce kun kawo abin da ba haka ya faɗa ba, kamar kuka yi amfani da ma'ana.
Kana kotun aka saka abin da shi ya gabatar a kotu wanda ya tabbatar da maganar cewa ya jingina annabi wannan magana, ko baka ciki? In kana ciki ya zaka ji.
To kasancewar yanda ya yi muku suka akan wannan cajin da kuka gabatar, ba ga kuma kun ɗauko wannan cajin kun karanto shi cewa ga ka'ida, ga yanda yake a rubuce a gaban cewa yana kan gaskiya.
Ai ka ga A ba haka bane, ai baka sani ba, ai an shige wannan matakin. Sashi na 303 na ACJL wanda shi lauya Dalha bai faɗa wa kotu ba, inda ya karanta shi zai ga kotu an shige wannan gabar ma ba akan wannan ake ba. Shi caji da kake gani.
Yanzu me fatan ku a rana ya yau din?
Ai baka sani ba, mu fatan mu mun gama kes ɗin mu, kuma muna roƙon kotu nan gaba ta yi conviction ɗin Abdul Jabbar. Amma ni na tabbatar maka wallahi kotu an tabbatar da laifi akan Abdul Jabbar bisa waɗannan shaidun da muka gabatar. Ai babu zancen sallama, ai ba wani zancen sallama, ba wanda zai sallame domin an tabbatar da laifi a kansa.
Kamar yaya in kana sai an tabbatar kamar fa kenan?
Mun gabatar da hujjojinmu gaba ɗaya gaban kotu gaba ɗaya, kuma kotu
To su hujjojin naku kotu ta ce ta karɓe su?
Za ka gani insha Allah kotu za ta karɓa. Wannan shine.
Ban yi kama da mai tsoro ba. Kai, shi fa matsoraci in kana da hankali a fuska ma ake gane shi. Wai kai, fuska ta bata baka sako? Wai a ganin ka da kake mun baka gane wani irin dan adam Allah ya halitta? Saboda.